ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها كذلك يضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله التواب الرحيم الحليم الكريم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد خير عباد الله أجمعين وعلى أهله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ‘yan uwana, yannena, iyayena, ina muna maraba a wurin wannan walima ta aure wadda ta haɗa mu a wannan wurin ta Fatima. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya ma wannan auren albarka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'a ga ma'aurata: barakallahu lakum wa barak alaikum wa jama'a bainakuma bil khair. Allah ya sanya ma wannan auren albarka. Kamar yadda aka al'adanta a wurin walima, akan samu wani maudu'i wanda yake da ƙishirwa ga jama'a domin a gabatar ma jama'a nasiha. Aka ce a jira amarya ta taho, ce da Allah a dan bari a fara kahin amarya ta taho. Watakila wayanda suka riga zuwa su umfana kahin wayanda suka yi latti su taho. Na zaɓo wani maudu'i wanda ake da ƙishirwa da shi, wanda yake akan kiyaye harshe. Yana da kyau musulmi ya kiyaye harshe ne, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mala'iku wayanda Allah ya ba su aiki guda, cewa su rubuta duk abin da halittar mu suke furtawa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Idh yatalaqal mutalaqiyani.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Ma yalfizu.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Kamar da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ɗan adam huwa da ba kowa ba, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wasu mala'iku ko da yaushe, sahe, rana, dare, suna tsare mai shi. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: anil yamini wa anil shimali qa'id. Akwai su hannun dama, akwai su a hannun hagu.
Allah maɗauki sarki ya ce, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wallahi ko da ka furta magana, babu wata magana da zaka furtawa da harshenka sai face wa'annan mala'iku na raqib da atid suna nan. Na hannun dama, aikin da Allah ya bashi kawai ya rubuta ma Allah duk wani aikin alkhairi da kai. Na hannun hagu, aikin da Allah ya bashi kawai ya rubuta ayyuka waɗanda ba na alkhairi ba wanda ka aikata. Muna fatan shi mala'ika mai rubuta aikin alkhairi mu bashi aiki kullum ya ta rubutu. Amma kada mu zama kamar yadda al'umma mu take yanzu, cewa mala'ikan ganin hannun hagu kullum shi aka ba aiki, shi kullum yake yana rubutu, ba wanga da ka rubuta lada 10 ba, wanga da ka rubuta zunubi guda, shi aka ba aiki sahe, rana, dare. Jin cewa Allah maɗaukakin sarki ya sanya mana mala'iku suna rubuta duk abin da muka ambata, duk abin da muka furta, duk abin da muka kalla, duk abin da muka aikata, ya ishe mu da mu kiyaye harshen mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Mu'adh bin Jabal, lokacin da Mu'adh bin Jabal ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka bani labari akan wani aiki wanda zai shigar da ni aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari akan imani. Manzon Allah ya gaya mai imani shi zai shigar da shi aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mai irin ladar da take cikin azumi, ladar da take cikin sadaka, ladar da take cikin sallar dare. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin ba zan gaya ma wani makulli da zai buɗe ma aljanna ba? Ya ce, eh ya Rasulullah, ka gaya mini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi, kuffa alaika hadha, ka kiyaye wannan. Sai manzon Allah ya hidda halshe ne ya gwada mai, ya riƙe shi, ya gani, ya ce mai, ka kiyaye wannan. Mu'adh bin Jabal ya ce, ya Rasulullah, shin wai Allah zai kama mu da abin da harshen mu ya aikata? Shin wai dama ba sai abin da mun ka aikata kawai za a kama mu da shi ba, har da harshe wanga? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai, ya ce, Mu'adh bin Jabal, sakilatka ummuka. Wannan wata kalma ce da manzo Allah ke nuna mai baka fahimci addinin ba, baka fahimci abin da ake nufi ba kenan. Manzo Allah ya ce mishi, ai da yawa daga cikin mutanen da zaka ganin an ɗauke su an turmuza hancin su da huskar su cikin wutar jahannama, ba komai yasa an kai wannan ba, harshen su ya ja musu. Wallahi harshe da kuke gani ya isa ya haɗa gari hwada, ya isa ya haɗa gida hwada, ya isa ya ɓata gidan aure ga baki ɗaya. Wannan harshe da muke gani. In ka duba kissa wani bawan Allah, wanda wani sarki ne, wani bawan Allah ya je kasuwa inda ake sayar da bayi, ya ga ga tarin bayi nan du'afa masu rauni, babu mai zuwa ya taya. Sai ana ta taya, ana taya wa'annan du'afa masu rauni, amma ga wani bawa nan majiyi karhi da karhi ne da rai ne da lahiya te, amma kowa ya ƙi towa ya taya. Yana zuwa ya ce, to, salamu alaikum, bawan ganin kasuwa a sisan min. An ga ce, a wanga bawa da ka gani shina da kuzarin aiki, shina da kaza, shina da kaza, shina kaza, kamar yadda ka gani. Matsala te kwara guda ta harshe ne abbe ya kiyayewa, annamimi na. Ya ce, in dai dan wannan na dai, ai dan wannan dai ba a rasawa. To da Allah ba ni shi, dama dan adam tara na bai cika 10 ba. Wannan bawan da an ka tai da shi, ana zuwa ya a kwana a tashi, a kwana a tashi, sai ya zo ya bayyana hali ne. Ya je inda matar gida, ya ce mata, mijinki ya yi shirin zai yi miki kishiya. Ya zo inda miji, ya ce, ina baka shawara ka yi ma amaryarka kishiya. Bayan ya haɗa matar mijinta zai mata kishiya, ya ce mata, amma kwantar da hankalinki, akwai wani malami da na sani, aiki ne kamar yankan yuƙa na da yayi da an gama. Ta amince. Ya ta inda malamin da sunan ya zo inda malami, ya zo ya kawo mata wasu kulakulan magani, ya ce mata, amma da sharaɗi, ya ce sai ke ɗobo gashin wuyan mijinki da shi za a haɗawa. Ya ce amma kuma ya ce cikin dare yau ya so. Ta ce kaka samu matsala, in ya kwanta zai kwana za a yi komi. Ya koma inda mijin, annamimin Allah, saboda bai kiyaye harshe ne ba, ya ce ma mijin, ai matarka ta yi shirin za ta kashe ka yau cikin daren ga. Gashi ta to ɗiba gashin waya, shi kuma ga ya kwanan ƙarya yana jiran ya gani shin da gaske mata ta kashe za ta yi ko ba kashe za ta yi ba. Kawai sai ga ta toko da yuka za ta ɗebe gashin waya. Ya kama ta kawai ya juya ta, ya soka mata yuka ya kashe. Annamimin ga aiki ne bai kare ba, sai ruga da gudu inda iyalin mai gida, ya ce ga shi can mai gida ya kashe, inda ki iyalin uwar gida, ya ce ga ya can mijinta ya yi mata kisan gilla. Sun ga ɗauko an gaya sun ga to sun kashe mai gida. Sai ruga inda iyalin mai gida, ya ce ga iyalin wancan nan sun to sun kashe miji, sun kashe muku dan uwa. Ko da an ka lalabo gaba ɗaya al'umma sun shiga cikin tashin hankali, kabila da kabila ana ta rigima saboda mi bai kiyaye harshe ne ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Mu'adh bin Jabal, kuffa alaika hadha, ka kiyaye wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Uqba bin Amir radiyallahu anhu yake cewa, qultu ya Rasulullah, man najat?
Uqba bin Amir, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mishi yadda, ya tambayi manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, wai menene tsira? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, amsik alayka lisanaka. Abinda ake nuhi da tsira, wanga halshe da Allah ya baka, wanga halshe da Allah ya baka, ka kiyaye shi, ka riƙe shi, kada ka bari ya eza ka ga mahalaka. Akwai wani bawan Allah wanda basarake ne, ya iza bahwade ne, ya ce ka je kasuwa, ga kuɗi, abinda nika so ka ta yi duk abinda ya komi daɗi ka so min. Wannan bahwadin da ya shiga cikin kasuwa ya tafi, bai so mai koda ba, bai so mai kaza flamingo ba, bai so mai Irish ba, bai so mai kwai ba, ya tafi ya so mai halshen dabbobi. Akwai koda cikin dabban nan, akwai tsoka, akwai tsirai, akwai mi, akwai mi, amma sai ta ya so mai halshi. Da ya kawo sai ne ya ɓaci. Wai kai da nace ka tai duk abin da ya komi daɗi za ka so mai halshe? Sai ya sake bashi kuɗi da ya nuna mai kuskuren da ya yi. Ya ce yanzu ka tai abin da ya komi ɗaci ta ya kaso min. Wannan bawan da ya zo ya sake sawo harshe mai yawa ya dawo mai da shi. Ya ce kai, wanga renin wayo naka, na ce ka so mai abin da ya komi daɗi, ka so mai harshe. Na ce ka so mai abin da ya komi rashin daɗi, kuma ka sake so mai harshe. Saboda wani dalili? Ya ce to bari in faɗa ma, halshe in ya gyaru, in ya daɗaɗa, ya yi komi daɗi. Da shi ake ambaton Allah, da shi ake sallah, da shi ake karatun Qur'ani. In ya daɗaɗa ya yi komi daɗi. Shi yasa manzon Allah ko da yaushe yake addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka lisanan zakiran. Allah ka bani halshe mai yawan ambatonka. Yace kuma in ya munana, wallahi ya yi komi muni. Dan yanzu uwar gida na kallon mijinta ta faɗa mai bakan magana. Da harshe ake ɓanna, da harshe ake zage-zage, da harshe ake yasassan magana. Shi yasa wannan ya yi amfani da wannan hikima ya nuna mu mai gida ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, duk wanda ta ce yau ta amsa sunanta musulma, ta yi imani da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ta yi imani da Annabi Muhammad manzon Allah ne kuma bawan Allah ne, kuma ta yi imani cewa za a mutu za a koma wurin Allah. Manzon Allah ce duk wanda ya cika wa'anga qualities din, duk wanda ya cika wa'anga sharuɗa, to ya faɗi alkhairi ko ya kama baki ne ya shu. Zaɓi biyu ɗaya manzon Allah ya bamu: in ma dai ka faɗi alkhairi ko ka kama bakin ka kai shiru. Ba a son ƙila wa ƙala, ba a son yawan la'ance la'ance da yawan fitar da fitina da yawan surutun da ba zai umfane mu ba, ba zai umfanar da mu ba. Ana son abin da ake so ka faɗi alkhairi ko ka yi shu. Ba a son da ka buɗe bakinka daga an mutu sai an lalace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa habbai, alayka bi tulus samt, alayka bi tulus sumti, na hore ka da tsawaita shiru. A wata ruwaya manzo Allah ya ce as-sumtu hikmatun, shiru da ka gani wallahi hikima ce, walakin qalilan fa'iluhu. In kaɗan ka aikata shirun nan, in kaɗan na kai shiru, in kaɗan na abbasu yawan cece kuce da yawan surutu. Manzo Allah yake cewa akwai hikima sosai cikin shiru. Akwai wasu abubuwa guda biyar wa'inda in mun kiyaye harshen mu daga gare su, to wallahi babu shakka mun bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kuffa alayka hadha, ko kuma amsik alayka lisanaka. Manzo Allah da ya ce a kiyaye harshe, in ka bi wa'inga abubuwa guda biyar to ka kiyaye harshen ka. Na farko, hifzul lisani anil lagwi, kiyaye harshe daga wasa da yawan ɗumi wanda bai da umfani, ba zai umfani ba, zai umfana sheka ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayanin bayansa masu rahama, bayansa na kirki, yake cewa idza murru bil lagwi marru kirama. Bismillah.
وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Wa idza sami'u lagwa a'ridu anha.
إذا سمعوا اللغو أعرضوا عنها وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم، سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Allah maɗaukin sarki da ya tashi bayani akan bayansa na kirki sai ce ai su duk inda aka hitina, duk inda ake zaune ana cince da tsegumi, su ba su ko tsayawa, wuce wasu suka yi. Su ne mutanen da wa iza sami'ul lagwa, da sun ji ana magana wadda ba za ta umfani ba, ba za ta umfanar da su ba, to su za su wuce wasu. A'ridu anha, za su kauda kansu daga gare su, daga gare ta. Wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum.
Su ce mu dai muna da namu aiki, kuma kuna da naku. Shi yasa duk wanda ya taho, duk wanda ta taho ta kawo miki tsegumi, duk wanda ta taho ta kawo miki wata rigima ko wata magana, tsaisata kan ma ki saurare ta. Shi yasa ake cewa la takhbirni anhum fa innaka yawman satakhabirhum anni. Kar ka bani labarin su, dan akwan a tashi kai ma zaka tai ka ba su labari na. Ka to ka faɗa min abin da sun ka ce dan ɗaya in waɗo wata magana, ka tai ka isan musu ka ce ni ma ga abin da nake. Dan haka sai a kiyaye. Abu na biyu, akwai hifzul lisan an su'il qawli li abna'ina wa anfusina wa amwalina. In ka kiyaye harshenka daga mummunan magana ga abubuwa guda uku, to ka tsira. Ka kiyaye harshenka daga mummunan addu'a ko mummunan magana akan kanka. Ka kiyaye harshenka daga mummunan magana akan 'ya'yanka. Ki kiyaye harshenki daga mummunan magana akan dukiyarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahihu Muslim yake cewa la tad'u ala anfusikum, kada kuwa kawunanku mummunan addu'a. Kai, na shiga uku na lalace. Mutum ba shewa kai ne mummunan addu'a ba, ba kai kace makanka na shiga uku na lalace ba? To manzo Allah ya yi hani. Manzo Allah yake cewa kada kuwa kanku mummunan addu'a. Abu na biyu, manzo Allah yake cewa la tad'u ala auladikum, kada ku yi mummunan addu'a akan 'ya'yanku. Bahaushe yake cewa addu'a uwa lalle ce kamawa ta kai. To wannan magana ta Bahaushe asalinta maganar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake cewa salatu da'awatin, salatu da'awatin mustajabatun la shakka fihinna. Addu'a guda uku babu ko shakka babu ko kwanto ansa shi na wurin Ubangiji. Daga ciki akwai addu'an mahaifa akan 'ya'yansu. Babu shakka da mamarka ta yi ma addu'a, da kewa ɗanki addu'a, kina ce mai ɗebabben albarka, Allah ya karɓa. Shi yasa manzo Allah ce kada ku sake, kada ku sake kuwa ƴaƴanku mummuna addu'a. Labari ya shahara, wannan limamin Haramaini Sheikh Sudais, Sheikh Abdurrahman Sudais, kowa ya san Sudais ko? To asali ne sanda yana ɗan ƙarami, labari an hidda labari cewa da yana ɗan ƙarami ya tashi yaro mai ƙiriniya, bai jin magana. Za a yi baƙi gidansu, kusan Larabawa da karamci, an kai abinci kala kala, ya yi kala nawa, an aji ana jiran baƙi su taho. Kawai ya shiga cikin kicin nan, ya tayi gaba ɗaya ya tudda abincin nan ya lalata shi. Kuma ba a gano ba sai da baƙi sun ga to iyakar jin kunya nan. Ko da an ka ce baƙi ku to bismillah ku, ko da an ka to yaro ya ɓanna gaba ɗaya. Ko da ta gane shi ya samu wata kusurwa ya ɓoye, tana isko shi ta ɗaga hannu ta bashi tab, Allah ka sa ka hardace Qur'ani. Tana sake ɗaga hannu ta bashi tab, Allah ka sa ka zama limamin harami. Yau ko duk inda Qur'ani ka kaiwa duniyar ga an ji sauti ne. Abinda suka ce mishi sautul mala'ika, mai sautin mala'ika. Yau don Allah mu kiyasta mu gani, da a ce sadda ta isko shi da ta buga ta ce mai ɗebabben albarka, gwamma barinka da haihuwarka, da Allah da ba yanzu ba ta gani ba. Shi yasa manzo Allah ya hana. Abu na uku, manzo Allah ya ce wala tad'u li amwalikum, kada kuwa dukiyoyinku mummuna addu'a. Waya ki ko ki ta network ya kiya, shegiyar waya gaba ɗaya ta lalace, babu network. Kina ɗebe ma dukiyarki albarka. In firiza gare kina yin kankara can inda an kai to ta yi ta baki kuɗi, yau da zanen firizan nan wani abu ya lalace, shegiyar firiza kina sheganta ta kama, ai dole ta da lalacewa. Shi yasa wallahi matsalar da muke cikin Najeriya ta lalacewa abubuwa da tsadar rayuwa, wallahi mu ka ja mu kanmu. Eh, mu ka ja mu kanmu. Yau in ka zo sayan abu, ko da kaka zuwa yau gobe, ko da kaka zuwa ya karu. Yanzu Indomie ya karaman nan, ya karaman nan wadda ko yaro ƙarami can ya ta kai naira 120 take. To matsalar da annan da ka zo ka ga abu ya ƙara tsada sai ka ce Allah ka ɗebe ma Buhari albarka. Shaggo 'yan kasuwa, don Allah yau yawan tsinuwar da aka yi, da addu'a ta muka yi da ba yanzu mu ta cikin ga matsala ba. Da a ce yau duk wanda ya zo shago ga abu ya ƙara tsada cewa kai Allah ka kawo mana mahita, don Allah da ba yanzu mahita ba. Ina ɗebe ma abin albarka akai. Shi yasa kullum wutan NEPA ba ta albarka. Ko ɗan ƙaramin yaro da ɗauki wuta na cewa Allah ka ɗebe man shugaban 'yan NEPA albarka, albarka su ko ɗebewa ɗaya take wuta na ƙara lalacewa. Gawa ta dawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala tawafaqu min Allah sa'atan yus'alu fiha ata'an fayustajabu lakum. Manzon Allah ce ku guji wa'in ga munanan addu'o'i dan ka ku yi daidai da lokacin da Allah ka ansa addu'a. Kina cewa Allah ka ɗebe mu ga albarka, sai an kai daidai da lokacin da Allah ka karɓa addu'a.
Shikenan addu'an nan, shikenan Allah ya karɓa. Kina cewa ɗebabben albarka, an yi daidai da sadda Allah ka amsa addu'a, ya zan ɗebabben albarka. Kina cewa Allah ka ɗebe ma 'yan NEPA albarka, ana yin daidai sai a ɗauke wuta. Ko ba haka nan na ba? Abu na biyu, abu na uku, hifzul lisani anil kadhibil qawl wa anil kadhibi wa qawlu zur wa shahadatu zur. Wallahi yana da kyau mu kiyaye halshen mu daga faɗa ƙarya, daga shaida ƙarya, shaida zur. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya muna, ya ce ayatul munafiqu thalathun, a wata ruwaya arba'un: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana. A wata ruwaya na huɗu an ga ce wa idza khasama fajara. Alaman minahiki, minahiki na ƙasa ƙasa can ƙasa cikin wuta. Aya minahiki alama ta inji manzon Allah ta farko, da ya buɗe baki sai ƙarya. Faisal Zubairu yana buɗe baki sai zabga ƙarya. Wala mu sani alamar ƙarya. Musailamatul Kazzab, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya sa wanga suna Musailamatul Kazzab. Shi wannan Musailamatul Kazzab wani na wanda ya ikirarin annabtaka tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau wanda duk bai kiyaye harshe ne ba, yau ɗaya yake da Musailamatul Kazzab. Kun san abin da ya Musailamatul Kazzab? Manzon Allah na raye, haka ɗaya ya ce ni ma yau Allah ya aiko ni, annabin Allah nake. Ya rubuta wa manzon Allah wasiƙa, ya ce min Musailamati Rasulullah ila Muhammadu Rasulullah, uridu an ukhbiruka annani ushriktu fil amri maka, lana nisfu al-ardi wa liquraish nisfuha, walakin al-quraisha qaumun la ya'dilun. Ya aiko manzon Allah wasiƙa, ya ce daga Musailamatu manzon Allah zuwa ga Muhammadu manzon Allah, na rubuto ma ga takarda don in waɗa ma, ni ma yau Allah ya aiko ni, ni ma annabi nake kamar yadda kake annabi. Allah amma ya raba mana faɗa, mu adda rabin duniya, ni ka annabtaka rabin duniya, kai ko kai adda rabin duniya, amma na san ku Qurayshawa ba ku da adalci, sai ka faɗo min gehe na ka ce in yanka ma wani wuri. Manzon Allah da zai mai san mai wasiƙa te, sai manzon Allah ya rubuta mai min Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Musailamatil Kazzab, assalamu ala man ittaba al-huda. Manzon Allah yake ce mai daga Muhammadu manzon Allah zuwa ga Musailama sarkin ƙarya, Musailama zuƙi ta mallaki. In ba kiyaye harshen ka ba, za ka zama Musailama zuƙi ta mallaki. Manzon Allah ya ce mai shari'a tsira ta aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Ƙasa da kaka batun wai wanga gehe na wangana, wanga gehe na wangana, ƙasa ta Allah ta Allah yana gadar da ita ga wanda ya so, kuma babu mai gamawa da duniya lahiya sai wanda yake da takawa, sai mai jin tsoron Allah. Musailamatul Kazzab bai watsaya nan ba, zuwa yake yana kwaikwayon ayoyin Qur'ani, yana cewa shi ma ga ayoyin da Allah ya saukan mai. Akwai wata aya cikin sura, akwai wata sura cikin Qur'anin Musailama na ƙarya. Alfil wa ma adraka mal fil, lahu zanabun qasir wa qurdumun dawil wa lahu ajnihatan ka'annahuma mirwahatan. Yace alfil giwa. To me ya sanar da kai abin da ake ce mai giwa? In baka sani ba, wai wata dabba ta mai ɗan gajeren wutsiya, amma tana da hanci dogo. Walahu ajnihatan, tana da fangara fangaren kunnuwa. To duk wanda bai kiyaye harshe ne ba, zai zama ko za ta zama Musailama sarkin ƙarya. Wannan ɗaya sai samu mu guji ƙarya, kasancewa ita ce alama ta munahiki, ta minahiki ta farko, ƙarya. Duk wanda kiyaye harshe ne, ya kamata a ce ya nisanci ƙarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi Abdullahi bin Mas'ud yake cewa alaikum bisidqi, alaikum bisidqi, alaikum bisidqi. Ya kamata ina horonki da gaskiya, ina horonki da gaskiya, ki zama mai gaskiya a magana ki, gaskiya shirunki, gaskiya tahiyyar ki, gaskiya a aƙida ki, ki zama mai gaskiya, ki yi aiki na gaskiya a ibada ki, ki zama mai gaskiya, ki rayu akan gaskiya, ki mutu akan gaskiya don ki shiga gidan gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bisidqi, na hore ku da gaskiya, fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu hatta yuktabu inda Allah siddiqan. Manzo Allah yake cewa na hore ka da gaskiya.
Domin ita gaskiya tana shiryarwa zuwa ga aikin da'a, shi kuma aikin da'a yana shiryarwa zuwa aljanna. Manzo Allah ya ce mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya, maganar shi gaskiya, shirun shi gaskiya, tafiyar shi gaskiya, aikin shi gaskiya, aƙidar shi mai gaskiya, ya mutu akan gaskiya, ya rayu akan gaskiya, don ya shiga gidan gaskiya. Manzo Allah ya ce har sai an rubuta shi a wurin Allah mai gaskiya amintacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabai, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri, shin ba zan ba ku labari ba akan mafi girman kurakurai? Sahabbai suka ce bala ya Rasulullah, eh ya manzo Allah, don Allah ba mu labarin mafi girman kurakurai. Wallahi sahabbai in an ka ce akan mafi girman kurakurai, ba wai suna saurarawa na dan ɗaya su jiya su aje ba, ko dan su har da ke, ko dan su sai su haɗa mu wani. Wallahi in sun ka ji abubuwan da Allah abbe so mafi girman kurakurai, nisanta suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gincire ya ce musu al-ishraku billah, yin shirka da Allah yana cikin manyan manyan kurakurai. Na biyu, manzo Allah ce wa uququl walidaini, da saba ma iyaye, da saba ma iyaye, da saba ma iyaye. Manzo Allah ya ce yadda Allah tana tare da yadda iyaye, hushin Allah yana tare da hushin iyaye. Wallahi duk wanda yake saba ma mahaifa ne, duk wanda yake saba ma mahaifa ne, wallahi tallahi ba ku bi na bashin rantsuwa, tun nan duniya sai ya gabi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hodi ya ce duk ne da dan adam yake wa Allah, Allah na iya jinkirta mai sai ya haɗu da shi, amma banda abu biyu: cin dukiyan marayu da saba ma iyaye. Su tun nan duniya mutum ka gana abi ne. Akwai wani bawan Allah wanda ake ce mishi Alƙama, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai yawan ibada ne, mai yawan sallah, mai yawan azumi. In an ka cewa mai yawan sallah, ba sallah bai ɗaya ka kamar mu ba, yana ƙara da nafiloli, in dare bai kwana. In an ka ce mutum mai yawan azumi na, ba daga shekara sai shekara ya Ramadan ba, ko da yaushe cikin azumi yake. Sai rashin lahiya ta tsananta gare shi, mata ta aiko manzon Allah, ta ce ya Rasulullah, mijina Alƙama bai da lahiya. Manzon Allah ya iza tawaga ta sahabbai guda uku, ya ce aje alakanta mai kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. An ka zo an ka yi ta hudi, ya kasa ansawa. Hankalinsu ya tashi, su wa'inda an ka aika, an ka turu guda, an ka ce wallahi ta ka ce manzon Allah akwai tashi hankali, akwai matsala. An ka ce mi? Ya ce na zo na yi ta bashi, mun zo mun yi ta bashi, ya ki ansa. Manzon Allah ya yi tunani, ya ce kai, cikin mahaifa ne akwai wanda an raye? An ka ce ito maraya na kan bai da uba, amma mama tana nan raye, amma tsohuwa ta ƙwarai. Manzo Allah ce a ta aika mata, ce ina bai datta. Da wannan bai Allah ta zo ta ce ya Rasulullah gani. Manzo Allah ce ki faɗa min gaskiya, me ya tsakaninki da ɗan ɗanki Alƙama? In ki ɓoye min yanzu Allah na saukar da wahayi ya gaya min gaskiya. Ta ce ya Rasulullah, mutum na mai yawan sallah da ibada da azumi. Yace na san wannan, me ya tsakaninki da shi? Ta ce to wallahi ya Rasulullah akwai matsala, yana hihita mata ta a kaina. Kun ji dalilin da yasa ya kasa ansawa. Manzo Allah ya ce a kawo mai gumaguman itace. Aka kawo mai gumaguman itace. Ta ce ya Rasulullah, shi mi za a yi? An ka ce wuta za a kunna mai. Ta ce wallahi ya Rasulullah ban iya kallo a kunna ma ɗana wuta, komi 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 gaba da tsakanin da shi. Kun sa ko wata mata ɗan da ya sha giya, ga yuka ga hannu ne, ya faɗa gidan mutane ya yi sata. Ya yaka so kama mata gidan yuka, sai ya faɗa tsakiyar gado, kwana ya kwashe shi. Sai ya ta waye, ga kiri-kiri barawo da yuka, ga kwalba giya ga hannu ne, ga kayan sata. An kira mamati, an ka ce tana aiki ƙarya ta aka mai, a kira wuta. Jingai irin na waye mata da zuwan ta ce kai wani ta shiga an sata allaka ma, wai an sata allaka mai kirikiri. Ta ce wallahi ya Rasulullah bai iya kallo a kunna wa ɗana wuta kam, in dan wannan na yahi mai. Manzo Allah ce a tayi abinci ka, in ya ansa kalmar nan ta yahi mai, in bai ansa ba kila ta hodi na tana jin nauyi na. Wallahi ko da an ka zo an ka ji shi yana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ku gani, duk wata neman yadda Allah ya nemi yadda Allah. Mutum na mai yawan ibada fa, mai yawan azumi, mai yawan zakka, mai yawan ibada da jihadi, amma saboda bai nemi yadda mahaifa ne ba, yayi aikin banza. Sai da ya samu yadda mahaifa ne sannan ya samu yadda Allah. To haka nan yadda Allah tana tare da yadda iyaye, hushin Allah yana tare da hushinsu. Abu na huɗu, hifzul lisani min al-ghibati wan namima. Ka kiyaye harshenka, ki kiyaye harshenki daga cince da tsegumi da annamimanci da giba. Shi yasa Allah madauki sarki ya ce wailul likulli humazatin lumaza.
ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده.
Ya isa. Wailul likulli humazatin lumaza. Allah madauki sarki ya ce wailun, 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 bone, bone. Wato Sa'idu bin Musayyib, sayyidu tabi'in rahimahullah, yana so ya mana bayanin me aka nuyi da wailun. Yace wallahi wani rahi na cikin wutar jahannama, ita kanta wutar jahannama tana neman tsarin Allah daga wannan wurin. To wallahi canza akai wailul likulli humazatin lumaza. Bone ya tabbata ga duk mai nune, mai zumɗe, mai raɗa. An gane ko? Ga ta can, ga ta can, ita ta wannan sai a yaka ba tare da baki ya motsa ba, gulma har ta idanu akwai. Kawai za ka kalli abokin ka wanda kun ka tuta da ka kalle ya kalle ka, sai kalle inda ya son ka nuna mai. To canza akai duk wanda yake irin wannan. Bone ya tabbata ga duk mai nune, mai zumɗe, mai raɗa. Duk wanda ya raɗa ya kiyaye harshe ne, ya kiyaye harshe ne. To yana da kyau mutum ya kiyaye harshe ne, ya tsira daga wannan zumɗe da kuma nune da kuma raɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi, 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 inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wanda musulmai suka tsira daga wani aibi na halshe ne ko hannu ne, shine musulmi. Wanda duk musulmai ba su tsira daga halshe ne ba, bai faɗin alkhairi, yana giban musulmai, yana ɓace su, yana ci musu mutunci, to ba musulmi ba ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba bai tare da mu. Ko sunanki Aisha, in dai musulmi bai tsira daga harshen ki ba da hannunki, to lalle ba Aisha a sunanki ba, sunanki Emeka. Ban ko baki sunan mace. Duk wanda musulmi bai tsira daga harshenta ba, duk wanda musulmai ba su tsira daga harshenta ba, duk wanda musulmai ba su tsira daga hannunta ba, to lalle ba ta cika mu cikakken musulma ba, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi Abi Hurairah, Allah shi ya kara mishi yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan giba, manzon Allah yake ce masa sahabbai: atadruna mal giba? Shin kun san komai aka nuni da giba da aka ce ku bayin giba? Kowa ya buɗe kunnuwa ne ya jiya. Yau ga manzo bayanin mi aka ce ma giba. Manzo Allah ya tambaye sahabbai, ya ce kun san komai a giba? Sun ka ce Allahu wa rasulahu a'lamu. Allah da manzo ne su sun ka sani. Sun kaɗe kunnen su dan su jiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zikiruka akhaka bima yukrahu. Ka ambaci dan uwanka da abin da yake ki, shine giba. Ba ana nuhin giba wai sai ka yi domin dan uwanka in bai nan ba, yana nan zaune, ka yi magana ta yi magana da bai so, to ita ce giba. Kawai ka daɗe da dibin ɗan uwanka a dole to bashin ka nawai kai mai katon kai, kai kamar dutsen guga, ke da so don ƙwaru, kawai saboda ɗaya yana to bashin ga ko yana to bashi ko tana to bashi ki, to shine giba. Sai ɗaya daga cikin sahabbai sai tashi tsaye ya ce ya Rasulullah, shin abin da na kwaɗi in gaskiya ta na kwaɗi katon kan gare ta ka ce an mutum mutum da abin da bai so katon kan gare ta, amma ba ta son a ce tana da katon kai. Manzo Allah ya ce in ka kwaɗi dan uwanka abin da bai so, in ka kwaɗi ma dan uwanka abin da bai so, to ita ce giba. Amma in ka kwaɗi ma dan uwanka abin da bai so kuma haka ne yake, ita ce giba. Amma in ka kwaɗi ma dan uwanka abin da bai aikata ba, ba ko aikata shi ba, to wannan kayi buhutan wanda ya yi giba girma. Ashe ko kullum muna cikin yanayi, ashe kullum muna giba ƴan uwanmu tare da mu, muna zaune tare da su. Akwai wanda bai da aiki in ba shan mata ƴan uwa ne musulmi ba. Akwai wanda shi rai ne bai ko daɗi in bai bata ma ɗan uwa ne rai ba in haɗu da shi. Akwai wanda ma a islamiyya wata yarinya ta koma gida ta ce wallahi ni mama ban zuwa makaranta gobe. An ga ce mi? Ta ce wallahi mama an kullum muƙatun leɓo gare. Wai shi a dalilin ta. Ita shi a dalilin ta. Sannan ita wai an ka zo makaranta abin tsoro ya gaba. To wannan shammaci shammacin juna da muke yi, wallahi giba ce muke yi. Duk wanda kuma ya yi giba bai cika sharaɗin da manzon Allah ya faɗi ba, ya ce in kana so ka shiga aljanna ka kiyaye harshenka. Amsik alaika lisanak, ka kiyaye harshenka. Manzon Allah ya ce ma Mu'adh bin Jabal kuffa alaika hadha, ka kiyaye wannan. Abu na biyar da za mu yi mu kiyaye harshenmu shine hifzul lisani an iza'il mu'minin. Ka kiyaye harshenka daga cuta ma dan uwanka mumini.
Ta kowace hanya ya zama da kai na za ka buɗe baki ka ci zarafin ɗan uwanka musulmi, ke ta za ki buɗe baki ki ci zarafin ƴan uwanki musulma kawai saboda tana kishiyarki. Wani bawan Allah ya amarya, amaryar doguwa ta haka, ita kuma uwar gidan masha Allah yar gajera ta. Da an kai amarya, radda amarya ta tare, babu wanda ce mata ko kala. Haka da ta tana shara garka daidai bakin kowa amaryar. Da wuya dogo ya samu natsuwa, in kun yi musu ku kalle raƙumi. Haka kawai tana ta yin waƙa, da wuya dogo ya samu natsuwa, in kun yi musu ku kalle raƙumi. Ana kawo dai, tana kawo daidai kowa, sai mijin ya leƙo ya ce, "Kurket kurket in ji zabuwa." Ɗaya bala'i ya tashi, wai zabuwa. Ita da ta yi ta ɓaci tana tura zambo da magana mai aibi, babu wanda ya ce mata ko ƙala. Wai da an ce kurket kurket in ji zabuwa, wai da ita ake. To ba za ka taɓa rasa wannan ba tsakanin mata a cikin gida. Yana da kyau a bar cutar da ɗan uwa musulmi ko da da halshe ne. In baka bar cutar da ɗan uwanka musulmi ba, baka cika cikakken musulmi ba. Yana daga cikin jimlar manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li jarihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya soma makwabcinsa abin da yake soma kansa. To yana daga cikin jimlar kyautata makwabcinka, la yu'minu ahadukum hatta yuhsin ila jarihi. Dan uwanku, imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya soma, imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya kyauta makwabcinsa. To yadda za ka kyauta makwabcinka, malamai suka ce yana cikin jimlar kyauta makwabcinka ka ɗauke cutar wadda yake ma. Duk sadda makwabciyarki ko abu ke zama ki ta zama kullum tana jeho miki maganganu ana zaune, tana jeho miki ayubba da maganganu mara daɗi, ke ki zama mai haɗewa, ke zama mai kyautata makwabciya, Allah zai baki lada. In wa an ka zage ka kan rama, to duk gaba ɗaya kun haɗa wuta. An gane ko? In ta aibata ki da halshe, ke ma ki daɗe da dubin ta, ki soka mata wata magana da sai ta koma za ta kwanci za ta tunaninta, to duk gaba ɗaya kun haɗa wuta. Kamar kare na yayi ma hafshi, kai ma ka juyo ka ce mai wu wu, ɗaya yake da wannan. An yi ma ba daidai ba, ka yi haƙuri ka samu lada. In kan rama, da ke da kin rama da ita da ta yi miki, duka Allah zai rubuta muku zunubi da ba ku ke harshen ku ba. Cikin masallaci ɗan yara suna wasa, suna mugunyan wasa, sai wani dattijo ya juyo ce, da Allah a kore yaran nan. Haka ɗaya ce, kai ka san uban ku ta masallacin ga. Ya ce, kai mata shi bi su. Ana gyaran ɓanna da ɓanna? Ba a gyaran ɓanna da ɓanna. Duk lokacin da ta same ki tana tura miki wasu ayubba, tana tura miki wasu maganganu mara daɗi, tana isa miki da wani sako, tana yin zambo. Abinda an zambo an kace jiwa ce kasuwa, wanda ake da shi ya sani, ke ke sani da ke ake haɗe zaunawa ki. Dan ke ba son kika da ke da ita ku ci gaba da kishi cikin wata jahannama ba. Son kika can tana can, ke kina nan. Da haka duk sanda ta yi miki, ƙyale ta ta yi can, ke ki kama hanya kenan. Allah ka ba mu dacewa. Manzo Allah madauki sarki ke cewa wallazina yu'zuna almu'minina.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Allah madauki sarki ke cewa wa'annan masu cutar da muminai maza da muminai mata, lalle suna kan wani zunubi da kuma buhutani, bata bayyananna. Duk sanda ta faɗa miki magana banza, duk sanda ta faɗa miki yasassan magana, to ki tuna cewa Allah ya ce kada wanda ya cutar da mumini. Duk wanda ke cutar da mumini da mumina, to lalle sun hau zunubi mai girma kuma da bata, suna akan bata bayyananna. Miji makwabcin mata tena, mata mijinta makwabcinta na, uwar gida makwabciyar amaryata. Ga gidanki ga gidana, makwabta muke. Yanzu haka da kuke zaune wurin bukin ga, wadda duk take gehen damanki da gehen hagunki, duk makwabtaka ake yi sai da an karbu. Shi ake ce ma makwabci na wani dan lokaci. Kuma wallahi tallahi manzon Allah ya yi rantsuwa ya ce, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Manzon Allah ya rance da Allah har sau uku, ba abi ne ba shi rantsuwa, ya ce wallahi bai imani ba, wallahi bai imani ba, duk wanda makwabcinsa bai aminta daga cutarwarsa ba, ko da da kakin majina ne.
Kawai dan kina ƙazama, kawai ki yi kakin majina ki toha saman hanya, makwabciyarki ta kan hanya in ta biyo ta gani, wallahi sai Allah ya sa miki zunubi. Dan haka a kiyaye. Na yi magana akan kiyaye harshe, rashin yin ƙarya da sauransu. Ga amarya nan ta taho, bari in samu abu guda in faɗa ma amarya shawara, in ba ɗan uwana ya ta'aliki, sai ya ida walimat. Ƙarya haramun ce, amma akwai ƙarya wadda ta halatta. A saurara, akwai ƙarya guda wadda ta halatta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin rangwame akan ƙarya guda uku kacal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin rangwame akan ƙarya guda uku. Na farko, ƙarya wanda yake ƙoƙarin ya shirya husuma tsakanin wani da wata, tsakanin wasu mutane guda biyu. Yanzu ki ga 'yar uwarki misali, ga ku zaune wuri guda, amma tana gaba da wata. To ku sani wa, duk aikin ibada da za ta yi ba a ɗauka ta. Duk ranar Alhamis Allah zai turo mala'iku wanda za su ɗauka ayyukan bayi zuwa sama. To in an ka zo, wayanda ka gaba ba a ɗauka aikin su, za a bar musu abin su, za a ba su dama su shirya. In ba su shirya ba, za a tafi ba a tafi da aikin su ba. To sai zama da kina so ki samu ladan ƴar uwarki, ki shirya ta tsakaninta da ƴar uwarta. Kuma kullum an ka ta shirya su wuta ka ruruwa. To manzo Allah ya baki rangwame, akwai rangwame, zaki iya zuwa ki isko Aisha, ki ce, "Aisha, wallahi Salamatu ta ce don Allah lalurar nan ta waɗannan tsakanin ku, wallahi ita ta gaji ta bari, kuma wallahi nauyi taka ji ba ta ita ta isko ki, amma ga kullun ga na kwai da kwai ko alewan madara ko balbalo ta ce a kawo miki." Sai ki zagaya inda Salamatu, "Wala Aisha ta aiko ni, ta ce da Allah lalurar nan ta waɗannan ku, wallahi ita ishe ta, kunya taka ji, amma ga kwai da kwai nan, ta san kina son kwai da kwai, ta ce da Allah a kawo miki." Da Allah gobe sun kaɗu, mi za su yi? Mi za su yi sun kaɗu? Manzo Allah ya ce wannan rango ya manzo Allah yana rangwame da wannan ƙaryar. Ta biyu, wutar yaƙi tana son ta ruru tsakanin ƙabila da ƙabila ko gida da gida, sai ka san yadda za kai ka shiga kai ƙarya ka hito, wannan wutar ta mutu. Ita ma wannan Allah ya rangwamenta. Sai ta ƙarshe, ƙaryar miji ga mata ko ƙaryar mata akan miji. Ya halatta Fatima, ke daɗe da dibin angonki, ki ce mai, "Wallahi in ba kai ba sai rijiya." Da gaske tana faɗa rijiya? Dole tana faɗa rijiya. Ƙarya ta, amma manzo Allah ya rangwame akan ta. An gane ko? Shi yasa wani ɗan soyayya ya dubi budurwa te, sai ce mata, "La ahadun fil kauni yashbahuki, la shams wala hatta al-qamar. Aljimalu khatmun fi isba'uki, wa anti sultanatu aqli wa ruhi. Law kana hubbu laki dhanbun yastahiqqu al-uquba fazidini li anni la ahya bidunaha." Bari a fassara. Yace ma budurwa te, ya ce mata, "Duk duniyar ga babu abin da ya kai ki kyawu, ko rana da adda haske to bale wata." Da Allah da gaske na. Yace, "Ke kyawu gaba ɗaya wani ɗan zobe na saman yatsunki, kuma ke ce sarauniyar kaina da hankalina da tunanina." Yace, "Da sonki uquba ta, da sonki wani laihi na wanda ya cancanci uquba." Yace, "Da Allah to a ƙara min, dan ni ban iya rayuwa sai tare da ke." Da Allah wannan gaskiya na? Fatima, ki riƙe irin wa'yan ga da lodi lodi sabbi da na turanci duk a haɗa. Irin wa'annan ƙarya yake ya halatta a yi ta tura mai. In ya ta ofis a tura mai uku, shan maganin likita da rana a tura mai. Aiki ya zahi ofis, ya ji saƙon soyayya ya shigo, sai ki ji an samu sawaba. Nan da nan baki san yana zuwa majalisa, yana isa majalisar nan tura mai wani saƙo. Yanzu hankali ne na tashi, bai tunanin ko ina sai gida. An gane ko? Soyayya ba wai kahin a yi aure ɗaya aka yanta ba. To yanzu za a farawa waccan duk ƴan wargita. To yanzu ya kamata a fara. Yanzu har da ƙarya haɗa mai, babu laihi, Allah lada za ki samu. Abin da ni faɗi daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Kuskure Allah ka shafe a zukatanmu, Allah ka shafe a littafanmu. Allah Ubangiji ya sanya ma wannan auren albarka, Allah ya ba da zuri'a ɗayyaba. Allah Ubangiji, abin da muke kuskure akan shi wanda muka ji yanzu, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Wanda mun sani amma muna mantawa, Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Ay Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da ad-dini wansur ibadakal muwahhidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil
Barakatu. Dan uwana, abokina ya gudanar da nasiha gare ku, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi.
Wato mun tsaya nan ne don mu taya yayan mu, yar uwanmu, wato murna akan wani babban abin farin ciki da ya same ta, wato shine aure. Idan kuka diba da yawa da dama daga cikin wayannan mutanen wayanda a gabanmu, akwai wayanda da su ne wannan abin farin ciki ya sama, da baki san iyakar jin daɗin da za su yi ba da tsullin da za su yi, ko kuma in ce irin godiyar da za su yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. To babu shakka, wato ijaba ko kuma sunna ta aure ba ƙaramar sunna ba ce. Sannan kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala shina bashe shi ne ga wanda ya ga dama. Za ku ga mutane an sha wahala, an sha wahala, an yi, an yi tsakaninta da wani, misali an kawo kaya, amma saboda Allah ya riga ya rubuta ba shi an mijinta ba, sai ya kasance kuma ba shi an mijinta ba. Amma wanga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riga ya kaddara shi an mijinta. Wato daraja ta aure ba karamar daraja ta ba. Hadisi ya tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mata a gidan mijinta idan tana yin aiki, da za ta mance wani abu daga ɗakinta zuwa kici, ko kuma daga ɗakin mai gidanta zuwa ɗakinta, da za ta ta ɗauko shi ta dawo, to wannan exercise inda za ta je ta dawo, Allah Subhanahu wata'ala zai ba ta lada umara. Lada umara cikakka ma malamai. Lada umara, musa lada umara ko nawa za ka biya kuɗin jirgi ka te ka yi aikin umara ka dawo? To irin wannan lada za a bata. Babu wanda adda wannan in ba ma'aurata ba. Allah Subhanahu wata'ala shi ba ta iko riƙewa kuma shi ba su zaman lahiya. Abu na biyu wanda zan magana da shi, ya Malam Alkasim ya muna magana akan abin da ya shafi kiyaye halshe. Wato akwai ayoyin da ya kawo wa'anda bibiyar su lokaci ya riga ya ƙure, amma akwai aya guda biyu zuwa uku wa'anda a cikin Suratul Infitar wadda Allah Subhanahu wata'ala yake cewa: "Kalla bal tukazzibuna biddin wa inna alaikum lahafizin." Malam Alkasim ya hara muna da wata aya a cikin Suratul Qaf: "Wa laqad khalaqnal insana wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid." To wagga ayat tana da makamanciya da irin waccan ayat. Allah Subhanahu wata'ala ya ce a cikin Suratul Infitar, ya ce: "Bal yukazzibuna biddin wa inna alaikum lahafizun." Allah ya ce tare da kowane mutum wato akwai mala'iku wa'anda suna kiyaye ayyukan da shike yi. Duk abin da ka san kana yi, to Allah Subhanahu wata'ala akwai mala'iku wa'anda a tare da kai suna rubuta wa'annan ayyukan. Ya'lamuna ma taf'aluna, sun san abubuwan da muke aikatawa. Kiraman katibin, masu karamci ne, masu girma ne, katibina, suna rubuta abubuwan da muke aikatawa. Allah Ubangiji ka ba mu ikon kiyaye harshen mu. Harshe da shi ake shiga musulunci, da shi ake fita musulunci. Harshe da shi ake shiga wuta, da shi ake shiga aljanna. Allah Ubangiji ya ba mu shiga ikon shiga aljanna. Akwai wata kissa ƙwara guda da zan kawo muna sakamakon ta yi wato munasaba da aure. Ya faru a lokacin wato Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin khalifanci ne, yana ana majalisa a zaune, sai wani aboki sahabi ya zo tare da ɗansa a wurin majalisa. Sai Sayyidina Umar sai ya kalli yaron, sai ya ce mai: "Lalle wanga yaron yayi kama da kaiya sosai sosai." To sai sahabin sai ya kalli Sayyidina Umar, amirul mu'minina, sai ya ce: "Ina ma ka sani, inda ka san haihuwa te an kai bayan mahaifiya ce ta rasu, an haife shi bayan mahaifiya ce ta rasu." To sai Sayyidina Umar sai ya kashe kunne yana sauraren a bashi kisa yaya wannan abin ya gaurana. Sai ya ce mai: "Ai na kasance lokacin da ina tare da mahaifiyar wanga yaron, na kasance ina da rauni wanda ban iya ɗauka nauyin su kai tsaye. Sai na ce mata to zan tafi aiki na dako ko kuma aikin da zan zo mu ɗauki nauyin kanmu da shiya. Sai ta biyo shi bakin ƙofa, sai ta ce mai: 'Ya za ka yi ka tafi ka banni? Gani ina ɗauke da juna biyu, baka ban min komi ba, sannan kuma ni ɗaya ka bari.' Sai ya juyo, sai ya ɗora hannunsa bisa cikin matar tasa, sai ya ce: 'Allah Subhanahu wata'ala, na ban ma ajiyar wanga abin da a cikin cikinta.' Sai ya juya ya tafiya ta. Bayan ya tafiya ta, yau ya ga tunanin shi dawo gobe, sai tafiya ta ɗauke shi tsawon lokaci bai dawo ba. Bayan ya dawo, ko da ya dawo, sai makwabtansa, malam ya muna magana akan abin da ya shafi makwabta ko, makwabtansa sai suka tarbe shi, sai suka riƙe shi, suka hana mai shiga gida ne, suka yi mai abinci wanda ya daɗe bai ci shi ba, suka zaunar da shi, ya ci abinci, ya ci abinci. Bayan ya gama, sai suka ba shi labari: to gaskiya wane Da sun bar shi da farko ya tayi, sun san kowace matsala ana iya samu. Saboda mi? Saboda ainihin soyayyar da yake ma matarsa. To kun ga nan ma ƙalubale ne ga mutane ko kuma ga wayanda Allah subhanahu wataala ya azurta da yin aure, su ɗora danko na zumunci na soyayya ga mazajensu ko kuma ga matansu. Maza kenan. To da suka zaunar da shi ya ci abinci, sai suka ce mai, to gaskiya wane, Allah ya ma rasuwa, Allah ka baka haƙuri, matarka ta rasu. Don ko haka sai ka yi haƙuri. Bayan sun gama faɗa mai wannan, sai ya tunani a cikin zuciya ta, ai Allah subhanahu wataala ya bani ita, sannan yanzu ya anshe ta. To Allah ka bani haƙuri, ka bani ikon hankurin rashin da ni da ita. Bayan ya zauna ana cin abinci, sai ya ga hayaki yana tashi a cikin makabartar. Sai ka tambaya abokai ne, mina na aka shirin gani, mina na wancan abin? Sai suka ce mai, wallahi wani abin mamaki na, tun radda matarka ta rasu hayaki ke tashi a jikin kabarinta har yau. Sai ya tunani, ya tunani, sai ya ce wallahi Allah subhanahu wata'ala ya ce wallahi innaha sawwamatun qawwamatun la yuzihi Allahu abada. Ya ce wallahi na santa matata mai yawan azumi ce, mai yawan tsayuwar dare ce, wallahi Allah ba zai tozarta ta ba har abada. To ki bari mijin kishi miki irin wanga shedun, mun gane ko? Wallahi Allah ba zai tozarta ta ba har abada. Sai ya ce mu tai ku raka ni. Ko da aka raka shi, sai ya tona kabarinta. Bayan ya tona kabarinta, daidai wurin ƙahahunta sai ya ga yaro jariri yana nan daidai wurin ƙahahunta, sai ya ɗauko shi. To kafin ya ɗauko shi, sai aka ji sauti, sai aka ce ya kai wanda kabba Allah wato ajiya, ga ajiyar kana Allah ya mai sama abinka, ko kuma ga ajiyar kana Allah ya baka. Mun gane ko? To ku diba ku gani soyayyar da ke tsakanin wannan matar da mijin. Haka na ake so. Allah subhanahu wataala yana cewa a can cikin Suratul Ankabut, sai wace sura? Suratul Rum. Allah subhanahu wataala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum litaskunu ilaiha. Allah subhanahu wataala ya ce yana daga cikin alamomin Allah da Allah ya halitta muku matanku daga gare ku. Mun gane ko? Saboda mi? Saboda ku natsu da gare su, ku natsu gare su. Waja'ala bainakum mawadda. Allah ya ce sai ya sanya ƙauna tsakaninku, ba soyayya ba, ƙauna Allah subhanahu wataala ya sanya tsakanin mata da miji. Idan kana ƙaunar mace, to matar ƙaunar za ta kama ƙaruwa, ba raguwa za ta yi ba. Mun gane ko? Ƙaruwa za ta kama yi, amma ita soyayya tana iya ragewa. Ita ƙauna kullum sai dai ta yi ziyara, tana ƙaruwa. Mun gane ko? Don shi na tun harko Allah subhanahu wataala ya baka ka'ida yadda zaka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya baka ka'ida yadda zaka nemi mata. Mun gane ko? To Allah subhanahu wataala waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Tsakanin aure akwai mawadda, akwai rahma, akwai tausayi, akwai kuma ƙauna. Ya amarya, ina miki wasiya da duk yanda za a yi kada ki kasance ki gaza wato da ƙaunar mijinki da tausayi ne. Akwai soyayya da ƙauna da rahama cikin aure. Allah subhanahu wata'ala ka ba mu ikon kiyayewa. Wannan kisar da ni kawo, sai malamai suka ce da ƙarshe ƙarin bayanin da suka yi ma kisar, suka ce da wannan bawan Allah ya ce da matar da cikin Allah ya ban mai su a jiya, to wallahi da zai dawo ya ci Muhammad. Mun gane ko? Saboda su yaƙini gare su, tawakkali gare su, suna taimakon makwabtansu, suna ɗaukan makwabtansu da kun sai ƴan uwa ne na jini gare su. Malam Alƙasim ya kawo mana wani hadisi wanda Annabi sai da ya rantsuwa har so uku, three times. Annabi ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Ya ce wallahi ba zai shiga aljanna, wallahi imani ne bai cika ba, wallahi har so uku Annabi ya karrara har so uku. Wane na an ka ce wanda makwabcinsa bai amince masa ba. A wani hadisi Annabi ya ce la yadkhulul jannata, la yadkhulul jannata man la yu'minu jarahu bawa'iqahu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce bai shiga aljanna wanda makwabcinsa bai aminta da wato abubuwan da shike kwalla masa ba. Allah subhanahu wata'ala shi kare mu. Amarya, nasiha ta ta gaba a gare ki, babu shakka babu makawa dole na sai ke kula da makwabtanki. Wato rashin kula da makwabta shi na iya jawo mutum a cikin hadari. Abu na biyu, babu shakka amarya sai ke kula da abin da mijinki yake so idan ya dawo. Akwai maza kala kala ne, akwai wanda in ya dawo buƙata shi ke yi ya fara cin abinci, akwai wanda In ya dawo buƙatar shi ke shi zauna shi huta, akwai wanda in ya dawo buƙatar shi ke shi ya yi wanka, akwai wanda in ya dawo buƙatar shi ke shi fara yin brush. Akwai maza, duk yadda kuna ganin maza ko kala kala suke. To sai ke kula da abin da mijin kike so idan ya dawo tun harko. Sannan abu na gaba, biyayya dole na ki ma mijinki kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tsara, annabinsa ya tabbatar suwa. Abu na gaba, yanzu daga an ɗaura aure gobe, to shi kenan mijinta ya hita hakki gare ta bisa ga iyayenta, da nassin hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka iyaye, ku bar tirsasa matan ku wayanda kuka aurata suwa, wato su yi ma mazajen su abin da ba su tashi ba. Wallahi daga gobe an ɗaura aure, mijinta ya hi iyayenta hakki bisa gare ta. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan iyayenta suka kira ta, mijinta ya ce ba ta zuwa, to shikenan ba ta zuwa. Abu na gaba, dole na amarya ya tata, dole na ki tanadi wasan da zaki da mijinki. Nana Aisha tana wasanni da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka na santa ta yi karatun addini, to wayannan abubuwan ba mance su za ta yi ba insha Allah, sai dai tunatar suwa a ɗabbaka wayannan abubuwan. Abu na gaba shine babu yadda za a yi amarya, da mun na santa still ba ta zama da dauɗa, to dole a ƙara kiyayewa. Za a zauna da tsafta ko da yaushe, gida ya kasance cikin tsafta, jiki ya kasance cikin tsafta, ki kasance cikin ƙamshi, ɗakin ki ya kasance cikin ƙamshi. Abu na gaba shine ki girmama wato 'yan uwan miji, musamman mata 'yan uwa te. Mun gane ko? Dole na ki girmama su gehen miji yadda kin kasan kina girmama gehen ki wayanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Shi zai sa sai a yi zama na ƙwarai, zaman da babu wato tunanin wani na iya cutar wani. Mun gane ko? Da gehen amarya da gehen gidan miji kenan. Abu na gaba da zan yi magana a kan shi kuma shine na ƙarshe, wanda mahi yawancin mata, gwaggwanni, iyaye suna sa wato ransu a ga wannan abin, shine wato kayan garan da aka kawowa. Mata, mu ji tsoron Allah. Wallahi kayan garan nan wata rana suna haddasa faɗa sosai da sosai. Idan an ka rage wani abu daga cikin kayan garan nan, buga hawa za a yi a buga ma uwayen. Daga ina ma aka fara kawan ka? Daga gidan ango ko? A'a, gidan amarya. Gidan amarya aka ɗauka a kai ma gidan ango. To idan an ka rage wani abuwa da can gidan uwayen ango za su bugo ma uwayen amarya, wai ba a ga abu kaza ba. Don Allah, an gama aure fa, in ba a kawo shi ba, shin warware auren za a yi ko yaya za a yi? Don Allah mu ji tsoron Allah. Akwai abubuwan da Allah subhanahu wataala bai kallafa muna ba, kada mu kallafa mu kan musuwa. Duk auren da an ka sawwaka wurin yi ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce auren zai yi albarka insha Allah. Ƙarshe abin da zan ƙara jaddada ma amarya da shi shine haƙuri, shine haƙuri. Annabi ya ce babu wani abu da za a ba mutum na sadaka wanda an mafifici kama a baka haƙuri. To amarya, ki riƙe haƙuri gangangam, yadda kin ka san ke riƙe mi, yadda kin ka san ke riƙe rayuwarki, ki riƙe haƙuri da shi, shine mabuɗin kowane alheri duniyar ga. Allah subhanahu wataala ka samu wannan auren albarka. Ana nuna lokaci ya ko? Allah ya sa ma wannan auren albarka, Allah shi ba su zuri'a ɗayyiba. Abinda na faɗa da ni da abokina akan daidai, Allah ka ba mu lada. Abinda aka yi akan kuskure, Allah ka shafe a cikin zukatanmu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.